Ko al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Saurari a Ƙaru da yake zuwa muku a kan channel da sauran kafafen sada zumunta na Mubarak M Sani PRP. Malam Mubarak, barka da shigowa wannan zaure.
Na'am, barka da warhaka.
Malam Mubarak, a yau za mu ɗora ne akan batun da muka ɗauko a baya na bayanin sunaye haɗi da burji. A yau za mu yi magana akan sunan Khadija, za mu yi bayani akan sunan Ruƙayya wanda mahaifiyarta ta kasance Khadija ne. Me za a faɗa dangane da wannan suna?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, duka dai muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ita wannan baiwan Allah mai suna Ruƙayya, babban suna, suna mai albarka. In dai Ruƙayyan da mahaifiyarta take sunanta Khadija ce, to lallai tana da burji na wato Himlu. Burjin ta Himlu ne, wato tana da ɗabi'an nari. Ma'ana shi Himlun nan burji ne, ɗabi'anta kuma nari wuta. Ma'anan burjin ɗabi'a. Sannan kuma tana da ranar sa'an Alhamis, ai tana da ranar sa'an Talata, tauraron Murik. To babban ɗabi'anta a jam'in duk masu wannan burji na Himlu, mafi jam'insu an san su da ƙanƙamo da son kai. Amma kuma ikon Allah, ita Ruƙayya da za ka same ta, za ka same ta tana da kyauta kuma. Da son wato, da son al'umma. Kyauta da kuma son taimakon ‘yan uwa. To ko da za ka same ta da wannan shi wato ƙanƙamo da muke faɗa na burjinsu, to ita a karan kanta, to za ka same ta Allah ya ba ta wannan kyauta. Sai dai za a dinga samun son kan ko yaya. Da kuma yanayi na son kwalliya da tsafta, da tsaftan gida, da tsaftan jiki. Kuma za ka same ta ma'abociyar son gyaran gashi ko kuma sana'an gashi.
To wannan ka yi mana bayani ne akan ɗabi'a na burji, ya batu na ɗabi'a na suna kuma?
Eh to, duk mai wannan suna Ruƙayya, a duk yanda take za ka same ta mace ce mai saurin fushi. Wancan bayani da muka yi, Ruƙayya wacce mahaifiyarta Khadija, shi kuma wannan na sunan duk wata Ruƙayya da muka sani. Sai dai kamar yadda muka gaya, tarbiyya da yanayi kuma na tasowar ilimi, wani yakan sa wasu abubuwan ba a samun sa da shi duka. Amma a mafi rinjaye za ka same su da wannan fushi da kuma wato son kuɗi. Ya za a yi a nemi kuɗi? In kasuwanci ne za ka same su da zafi-zafi a harkar nema. Wato kuma ga su suna da saurin ɗaukan zuga. Ko ya ka zo ka ce ai wance ta ce miki kaza, sai ga ta ɗau zugan nan ta an kama gaba.
Kenan dai ba ta da wani tsayayyen ra'ayin kanta kenan.
Eh, gaskiya ba ta da wani tsayayyen ra'ayin kanta. Mace ce wacce take wato Yawwa, ana yawan canza mata tunani.
Ake yawan canza mata tunani kenan.
Sannan kuma tana da kwarjini. Da kuma son muƙami. A duk yanda take wannan mai suna Ruƙayya, za ka same su sun cika son muƙami.
Son girma kenan.
Yawwa, suna da son girma, kuma wani iko na Allah, idan an ba su girman, an ɗora su a kan shugabanci, suna daidai da mulki.
A yanzu idan muka gangaro batu na neman ɗaukaka da buɗi, kamar ita wannan Ruƙayya wace hanya ya kamata ta ɗauka? Shin hanyar ta kasuwanci, mun ce kasuwanci, wane irin sana'a ya kamata a ce ta yi?
Eh to, a nawa shawarin, in dai da Allah zai sa ta gane, tunda yanayin yawancin su Ruƙayya ne akwai su da ƙyale-ƙyale, son kwalliya. Wasu da za a kawo musu a ce su yi sana'an gawayi, sai ka ga suna ganin sun raina. To amma dai da za ta yi sana'an gawayi, in mace ce mai babban jari a buɗe wani waje, Sai ta samu mai amana a ɗora. Shi kuma mai amana ne yanzu sun yi wahala. Amma idan ta tuntuɓe mu, za mu iya tantance mata irin wato wanda idan sai ta kawo mana sunaye mu tantance mata wanda zai yi amana da kuma sana'ar itace irin su gas kuka, fetur, kananzir, irin su sana'ar kyamara, irin wannan ɗaukan hoto. Duka za ta iya yi ko ta buɗe ma wani, da irin ɗinki da sai da tukwane, ƙarafuna irin su mangal, irin su waya na ga su nan dai ƙarafuna ƙarafuna ne da su shadda. Eh, irin duk za ta iya sana'arsu.
To idan da za ta fita neman kuɗi a ƙasashen ƙetare, wace ƙasa ya kamata a ce ta nufa?
A ƙasashen da ya kamata ta nufa, wato za ta iya nufan, wato ita ma za ta iya nufan Saudiyya da Qatar da kuma wato Oman da Bahrain.
Idan muka dawo gida Najeriya fa?
Da dai ƙasashen da su danganci gabas ma duka za ta iya.
Haka ne, idan muka dawo gida Najeriya.
To a Najeriya za ta iya nufan kaman za ta iya zama ko ta je neman kuɗi kamar Abuja, Anambra, Ekiti, Yobe da kuma Enugu da kuma wato Borno da Taraba.
Idan za ta yi ta kasance ɗalibar ilimi, wane course na karatu ya kamata a ce ta ɗauka?
To, idan ta kasance ɗaliban ilimi na boko, to duk wani course da ya danganci engineering za ta iya yin sa. Sai dai a ciki kamar yadda muka gaya, muna iya tantance wanda ya fi wani mu a karan kanmu, amma duk wanda ta ɗauka hanya biyu za ta iya yin kamar irin su electrical engineering, engineering irin su finance da kuma irin su chemical engineering, irin su wato law da music, da irin su accounting da banking and finance, criminology and security, irin su linguistics da taxation da dai sauransu.
Idan muka gangara batun auratayya, wane irin namiji ko kuma sunan namijin da ya kamata a ce ta alaƙantu da shi domin samun ɗaukaka da kuɗi?
Eh to, za ta iya alaƙantuwa da wato mai suna Usman.
Na'am.
Za ta iya ɓangare na kasuwa, ko kuma idan ɓangare na mu'amalan kasuwanci ne, za ta iya alaƙa da mai suna wato da mai suna Fadima ko mai suna Adam, ko kuma mai suna wato wannan da muka kawo.
Na'am.
To suna nan dai da yake abubuwan tambayan ne da yawa, ka san wani a tambayan an zo maka baka shirya sa ba.
Na'am.
Eh to amma dai suna nan dai akwai irin wa'innan.
To kafin Na'am to.
A aure kuma, eh, ɓangare na aure kuma da ka faɗa, shi kuma za ta iya auren duk namijin da sunansa ya fara wato da A, irin su Abdullahi, Abubakar, Abdulwahab, amma a kasance auren ya kasance namba 2 ko 5 ko 7 a musharaka.
Na'am. Na'am.
Yawwa, yawwa, ya kasance hakan kuma a samu awon jalabi da kuma daidaituwan suna.
To yanzu kafin mu ƙarƙare, ga wata tambaya.
Na'am.
Shin kamar ita wannan burji nata na Hindu ka ambata mana ko?
Na'am.
Kamar da wane burji ya kamata a ce ta samu alaƙa da alaƙa ta kasuwanci? Ma'ana burjin da zai zamo abokin burjin ta kenan.
Na'am. To, za ta iya samun wanda yake da burjin Jauza'a. Eh, insha Allahu kamar mai suna Muhammad wacce mahaifiyarsa take Ummu Kulsum.
Na'am.
Eh, dai suna nan masu irin kala-kala dai akwai Jauza'a suna nan. Don Allah da in ta haɗa alaƙa da irin wannan, insha Allahu za a samu wato ɗaukaka a mu'amala. Ko auratayyan ne ma, yawwa shi ma kuma in an samu musharakan ya fi.
Na'am. To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri namu na Saurara Ka Ƙaru da yake zuwa muku daga tashar RN Sani Za ku iya tuntuɓar Malam Mubarak Ɗantani a waɗannan lambobin waya da kuke gani a kan screen ɗin wayoyinku, ko kuma ku tuntuɓe shi a kan shafukan sada zumunta da Facebook, a WhatsApp da dai sauransu. Ga masu buƙatar a fassara musu mafarkinsu ko tafukan hannunsu ko neman wasu shawarwari ko kuma buƙata ta wani abu na duniya kamar fannin addu'a, da kuma masu buƙatar a yi musu zobe na burji wanda akwai su kala-kala, akwai mai aiki ɗaya da mai aiki biyu da aiki ɗari babu ɗaya. Da ma dai sauran wasu abubuwa na rayuwa, za a iya tuntuɓar shi a kan lambobin da kuke kallo. Ƙarshe Malam Mubarak, da me za ka ƙarƙare?
Babu abin dai da zan ce, sai dai ina ma kowa fatan alkhairi. Kuma muna ƙara godiya da masu bibiyan mu da masu mana addu'o'i na alkhairai. Muna kuma muna muku addu'a kuna mana. Kuma muna godiya, Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.